Assalamu alaikum uwa. Mabuɗin kunne daga sabon labarin da za mu fara kawo muku anjima, Gidan Gwauro na marubuciya Asma Baffa.
Dattijo ne ya kwaɗa sallama a cikin gidansa ya ce, "Ina Nabila take don ubanta? Yarinyar nan ba ta da mutunci. Ni wallahi da zan samu wani tsohon tuzuru aura mata shi zan yi. Ta bi ta gama zubar min da mutunci a unguwar nan. Shekarunta sun kai 20 ta ki fito da mijin aure, so take sai ƙwayayen haihuwarta sun ƙare sun mutu a gida ba miji. A ce ban isa da ‘yata ba, ni Alhaji Hashimu na haifi yarinya a ciki na tafi ƙarfi na. Kina gani tana gama makarantar sakandare ta ce ba za ta ci gaba da karatu ba, ita business za ta yi, kamar hajjari fa na bata. Amma ki duba, kullum ita ce gantali da yawo gida-gida. Gashi can ta tafi yawo ta bar kayan miyar a can, akuyoyin makwabta sun zo sun cinye tumatir da alayyahu tas." Baki dattijuwa ta taɓe tare da furta, "Oni Sadiya, a ce da a ce uwar Nabila tana da rai, da tuni bakin cikin Nabila ne zai ƙarasa ta. Duk da kishiya ce, kar a ce na faɗi sharri, ka san dai ba daga nan ba." Ƙaran mashin suka ji an shigo gidan da gudun tsiya. Baban Nabila ya kalli mai mashin ɗin sai ya ga Nabila ce goye da ƙanwarta 'yar shekara 7 a duniya. A bayanta kuma ga kaya cikin ƙaton buhu. Babanta bai yi mamaki ba saboda ya san 'yarsa Nabila ta iya abin hawa kala-kala, ta iya keke, ta iya mashin tun daga su jincen, kancen, Vespa da kuma wani lifan, har mota ma ta iya. Duk garin yawonta da gwagwarmaya da shiga cikin maza ba ta da tsinke, amma yanzu za ka ganta saman mashin, keke ko mota da mutane abokanta maza saboda shige-shigenta, har a mota falleliya za ka ganta a ciki tana tuƙawa wai ta aro. Sakkowa ta yi tare da sauke 'yar ƙanwarta ta kafe mashin ɗin, sannan ta ajiye buhun a tabarmar da babanta ke kwance, sannan ta koma ta ɗauko ƙaton buhun da ta shigo da shi saman mashin ta ajiye gaban babanta, tana turo hanci kamar za ta doki mutane. Saboda sun san halinta babu wanda ya yi mamaki, har matar babanta wato Safiya. Daga tsaye ta ce wa Abba, "Shinkafa, Abba, ga shinkafa, aiki na yi wata hajiya matar kwastam. Ka san akwai naira, ta ce kuɗi za ta bani." Na ce ina, ai yanzu ta ciki ake yi a ƙasar nan, ya za a yi a ci abinci? Kawai abinci nake nema. Ta ce, "To me zan baki a kayan abinci? Abba, me aka fi ci a ƙasar nan?" Abba ya ga harkar da zai huta, tun ya manta da faɗan da yake ta faman yi. Da sauri ya ce, "Shinkafa mana 'yar Abba, ai ita ce abincin gidan talaka da mai kuɗi." Dariya Nabila ta ce, "To shinkafa ce Abba ka canka. Kwano 10 ce ga ta nan, na san za mu daɗe muna ci, sai mu ji da na cefane. Ya ɗaya tamkar da goma, an gaishe ki Nabila. Ina nan ina ta faɗa kin bar kayan miya a waje awaki sun ci wani, sai ni na ɗebo shi na shigo gida da shi, ana ta zuwa nema za a siya, ashe ya albarka kin tafi nemo mana abinci." Abba ya ci gaba da yaban Nabila, "Shi yasa ni dama Allah ya ɗora min sanki. ‘Yata ga ki kin gado mahaifiyarki. Zama da ita yanda take kyakkyawa ‘yar Fulani, haka ke ma kike tun kina jaririya jajir da ke. Idan na kalle ki sai na tuna da ita, ai idan zan auri mata 100 to fa ba zan manta da Aisha mahaifiyarki ba. Ga ki ga zafin nema." Nabila ta ji ana ta yabanta ta ƙwala ihu. "Abba daɗi kashe ni." Sanda ta suro ta juyo tana raɗar tana dukan katanga da hannunta. Wai ita a lallai babanta ya zuga ta tsuminta ya tashi. Abba ya ce, "Cau-cau yayar Zaina Nabila." Hularta ta gyara wata ƙatuwa irin ta 'yan acaɓa tana ta dariya da kyawawan haƙoranta reras farare tas. Safiya matar Abba baki ta taɓe tare da furta.
An ji kunya mace ba aji sai abu irin na maza. Ba burgewa kika yi ba don kin yi bara da maula an baki shinkafa. Kai kuma ba kunya kana wani yabo, ba za ka manta da uwarta ba munafiki. Ai sai ka je ka dawo da ita daga lahira algungumi. Nabila ta kalli Safiya shegege ta ce ba ta ke nake yi ba, aike minus ce a gidan nan. Ki duba Abba ba don ƙaddara ba, me zai yi da ke ƙafafu hagu a dama, dama a hagu. Ƙyale ta Nabila, hassada ce, kwanan nan zan mata kishiya. Abba za ka ƙara aure? Ƙwarai kuwa, ai rashin kuɗi ne ya sa tuni na ƙara. Kar ka damu Abba, zan taya ka neman kuɗi, wallahi sai ka yi amarya. Tsaki Safiya ta yi ta ja ta shige ɗaki abinta, ta bar Nabila da abbanta suna ta zancen auren da Abba zai yi. Suna lissafa nawa za a kashe a bikin. Nabila ta ce, Abba ka fara zuwa zance, asusu na ya kusa cika, ka samo bazawara ta kirki. Aiko Abba ya ce ina da ita ma, kwanan nan ta dawo daga Makka. Ta kare ce a gidan Larabawa ta yi aiki, abinci take musu girki, sunan ta Hajiya Mairo. Lallai za mu kwashi girkin Larabawa a gidan nan Abba ya ce har tuwon dabino ta iya, idan ta zuba miki miyar habbatus sauda sai kunnenki ya yi rangin inda kika san wayar salula haka za ki ga yana kaɗawa. Dariya Nabila ta yi ta ce dole lafiyar mu ta ƙaru, tuwon dabino ai ba wasa ba, ga miyar habba ta sha nama, kaga ƙarya aljani ya zo gidan nan ai ƙonewa zai yi ƙurmus. To habbatu sauda ta ratsa jinin mu cewar Abba. Zaina ta kama ta miƙe ta yi mata wanka tare da shirya ta da kanta ta kai ta Islamiyya, sannan Nabila ta dawo ta yi wanka ta shirya cikin doguwar riga ta atamfa. Tare da yafa mayafinta ba ɗankwali sai hularta irin ta 'yan acaɓa, ita ba fesin kaf ba sannan ba ta 'yan tauri ba. Mayafi yana kanta ta kifa hularta sannan ta leƙa ɗakin abanta ta ce, Abba na tafi nema, zan saro kayan miya a ƙauye a mashin ɗin Sa'ad zan je. To Allah ya kiyaye, a tsare mutunci a kama kai, don Allah kar ka damu Abba, garau nake babu wanda ya isa ya kawo min hauka, ka san yanzu na kafce shi. Babban yatsa Abba ya ɗaga mata alamar jinjina. Lifan ɗin ta haye dogon wandonta ya bayyana kaɗan, fusgar mashin ɗinta ta yi ta
Ta ku kasance da mu an jima domin sauraron cikakken labarin nan mai suna Gidan Gwauro kashi na ɗaya wanda marubuciya Asma Baffa ta rubuta, wanda kuma za mu fara kawo muku shi insha Allah. Kada dai ku manta da ci gaba da danna wannan channel tamu subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu a koda yaushe. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects nake ce muku sai mun haɗu anjima. Bisalam.